Turƙashi, baban nan ya yi zazzafan martani wa Babiyana, Teemah Makamashi ta ragargaji Alhikima. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato baban nan, ya fito fa ya mayar da martani akan wannan shahararriyar celebrity ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, inda fa ya fara da cewa fa gaskiya fa Babiyana ba ta da hankali, domin kuwa fa shi ne ke ta rufa mata asiri, da tuni asirinta ya ƙara tonuwa. Sannan ya ƙara da cewa ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba suna ta turo mai bidiyoyin ta na tsiraici, amma kuma baya son ya posta ne, da yana son fa ya ɗora da ya tona mata asiri, amma kuma dama an ce fa duk wanda ya tona wani asiri to ranar altashin alƙiyama shi ma Allah ba zai rufa masa asiri ba. Shine dalilin da ya sa ya hakan. Sannan fa ya ƙara da cewa fa da alamu dai Babiyana Queen of Update bata san cewar ta zagi iyayen wani ba kan iyayenta yake komawa, cewar baban nan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Zan ci durin uwarka bana. Zan ci durin uwarka bana. Me na ce? Zan ci durin uwarka ta wajen geri-gerin bana. Bana ka fita a sabgata don tselan uwarka.
To, jama'a, kun dai ji wannan kaɗan daga cikin irin zage-zage da wannan baiwar Allah take yi kenan. To, amma ban sani ba ko ta san da cewa idan ka fito ka zagi iyayen wani, kanka iyayenka ka zaga. Sannan kuma ni wannan baiwar Allah ma tausayinta nake ji fa. Wallahi, wallahi, tallahi tausayinta nake ji. Saboda a ƙasar Hausa ban taɓa ganin mace da tsiraicinta ya fito na ga bidiyon ta tsirara wanda yake yawo a duniya, wanda ta ɓata wa Hausawa suna irin ta ba. A ƙa'ida, sarkin musulmai na Sokoto, Sultan, wallahi ya kamata ka ɗau mataki akan wannan baiwar Allah ko ku kama ta, saboda ni bana tunanin tana da hankali. Don duk mace mai hankali ba zai yiwu a mata bidiyo tsirara yadda muka gani. Kai, ina da Allah ku dan saurara kaɗan ku ji.
In ma blue film nake nayi, sana'a ce don uban uwarka.
To, kun ji ko? So saboda haka ni magana ta a nan shine, wannan baiwar Allah na farko a fara duba kwakwalwarta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk abin da yanzu a da Allah jama'a, in ba ma rashin kunya ba, ke da kika yi bidiyo tsirara ko blue film ne ko menene dai, gashi nan dai babu irin kazantar da babu. Ni yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya da kika yi bidiyo a kaina kika zazzage ni, kin san cewa an tura mun bidiyoyinki sun fi guda 10. Bidiyoyinki irin ana ta tura mun, wannan yarinyar ka daina kula ta, kaza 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 kaza. Yanzu dan Allah inda zan biye miki kawai sai na kafe bidiyonki gashi nan. To amma me ya riba ta idan na yi haka? Na farko, na taɓa addinin musulunci tunda musulma ce ke. Na biyu, idan na yi haka na taɓa al'adunmu na Hausa, mu 'yan arewa abun kunya ne a gare mu. Kin fahimci abin da nake nufi? So na uku kuma, ni a shekaru na ɗin nan, I was 40 something, sai na biye miki? A'a wallahi. Amma gwagwarmaya ba za a daina ba. Kin gane? Faɗin gaskiya ba za mu taɓa daina ba. Akwai wani yaro wanda ƙanina ne kuma abokina ne a nan Na'ibawa, mun zauna shekara 13. Za ku san shi, Aljan, yana social media. Ya kira ni yana cewa zai yi posting na bidiyon da shi da akwai wani zango shi ma za su yi posting na bidiyon ki, an tura musu bidiyon ki. Na ce a'a, kar ku kuskura ku yi posting na bidiyon ta tsirara. Na me? Waɗanda suka gani a baya sun gani, mu biye mata za mu yi? Ta yi ta haushinta, ta zage-zagen ta, wannan ya rage nata. Ita yanzu frustration ne yake damun ta yi. Yanzu babban aiki da yake gaban ki ma ki auru shine fa. Yanzu babban matsala da kike fuskanta yanzu shine ki auru. Idan kika auru, to wannan alhamdulillah, za mu yi wa Allah godiya cewa wata katuwar annoba ta bar ƙasar Hausa shine. Amma rashin kunya ke zage-zage mace, namiji ma da yake zage-zage ya aka kare da shi, balle mace. Ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah akwai bidiyo da zan sake jefawa na wannan karuwar.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Teemah Makamashi ta ragargaji Alhikima bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma jakadiyar FKD, wato Teemah Makamashi.
To fa ta fito ta ragargaji wannan mai ba da magungunan gargajiyan nan, wato Alhikima, inda fa ta fara da cewa fa a gaskiya fa Alhikima ba shi da hankali, sannan kuma baya duba sanayya. Sannan ta ƙara da cewa inda ma da halicci ko kuma dai da kunya, ai bai kamata ya zo ya zagi 'yan Kannywood ba, domin kuwa fa 'yan Kannywood babu abin da ba su masa ba. Sannan fa ta ƙara da cewa ita ba wai ta san shi ba ne ba, kawai dai sai da ma ta shiga wani fim sannan ta samu sunansa, sannan ta fito ta yi magana a kansa. Sannan fa ta ƙara da cewa fa ita fa yanzu duk wanda ya taɓa mata Ali Nuhu fa, to wallahi sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Sannan ta ƙara da cewa fa ba kaɗai Ali Nuhu ba ma, duk wanda ya taɓa wani ɗan Kannywood fa sai ta tsaya masa. Cewar ta. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Wannan bidiyo naka ne, wa kake da suna? Na manta sunanka, I'm serious. Sai da na sa wani fim sai na ga ana tallan maganinka. So na ga Alhikima shine sunan. So na ji wasu kalaman da kai wanda kwata-kwata baka kyauta wa kanka ba, kuma baka ciza ka tauna ka hura sannan ka fito da kalamanka ba. Kalamanka sun yi tsauri, baka duba dattako na 'yan fim ba. Kar ka manta, 'yan fim su ne silarka aka san ka a duniya. Kuma ina son in gaya maka, ɗan halak bai manta halacci. Ɗan halak ba zai taɓa manta halacci ba. Sannan baka duba ba, akwai iyaye a masana'antar Kannywood. Akwai yayyu, akwai ƙanne, akwai abokai, akwai wa'anda kake mutunci maza da mata. Baka duba wannan ba, duk ka haɗa ka ci mana mutunci ka zage mu. Baka kyauta wa kanka ba. Kuma ina so in gaya maka, ido ma yana mutuwa tana kunyan idon mahaifi. Ai ko ba komai ana barin halak don kunya. Na ji ka ambaci Sarki Ali Nuhu MD gatse-gatse. Ka ce ka gan shi a ofis ɗin 'yan siyasa. Alhikima, kar ka manta waye shi Sarki Ali Nuhu a Najeriya. So a nawa tunanin, a naka kai ma tunanin, ba abun mamaki ba ne don ka gan shi a kowane ofis ɗin ɗan siyasa. Kai ma ka ce MD. So idan kana cin ƙasa, ka kiyaye na shuri. Ka zo daidai inda zan ya kamata in maka magana. Wannan umarni nake baka, idan kana wautanka da shirme da shiririta, to ka san inda kake yin shi. Kar ka manta, kai ka sani ni na sani, ni ban san ka a fim ba, ban san ka a masana'antar Kannywood ba, sai da aka fara sa tallanka nake jin labari. Kai ka san ni, na san ka, ba fim ba ne ya haɗa mu, kawai ban taɓa mu'amala da kai ba. Sai dai akwai mutuntaka, idan muka haɗu a taro mukan gaisa a cikin mutunci da girmama juna. Kai ka sani, Allah ya ji ƙan Jabu, Allah ya ji ƙan Hajju. Ko ba wannan, ko ba fim, ai ya kamata ana fa barin halak don kunya, ka riƙa tauna magananka. Kuma wanda ake tunanin ko ya aiko ka ko ya saka, shi kanshi na tabbata ba zai ji daɗin kalaman da ka fito ka yi su ba. Duk ka haɗa 'yan fim ka zage su, kuma silarka 'yan fim ne. Shi ma mai gidan naka duk abin da zai sai ya saka 'yan fim a ciki, sannan ido zai je kai. Ka duba waƙoƙin shi a baya, za ka ga duka da 'yan fim, da mawaƙan fim da jaruman fim da duka ya yi da su. Allah ya ji ƙan Ibro, Allah ya kai haske kabarinsa. Ɗan fim ne shi. Sannan da kake cewa ka ga wasu sun je gurin Atiku Abubakar, shugaban ƙasarmu na gobe da yardar Allah. Wai kake magana, Kai, Alhikima, wannan wani irin wauta ne? Me abin hassada a cikin wannan lamari? Siyasan nan fa siyasa ce. Sannan kana taɓa wancan gefen ka ce a Yahaya Bello an wanke shi an yi mai, amma ka san Yahaya Bello sunan da an san shi, amma sunan da 'yan fim suka tallata shi ya sa duk duniya, duk ƙasashe ba inda ba a san Yahaya Bello ba. Duk sai da ka taɓa ɓari ɓangare ɓangare uku duka ka zage, sannan ka zo ka zagi duka 'yan fim, wanda 'yan fim ɗin su ka je kana suna sa maka talla, kana neman alfarma don ba biyan su kake ba. Sai ka yi 'yar murya a taimaka a yi wa ka yi talla da bi kana biyayya. A sa maka tallanka sai da ɗan fim ya ɗaga hannunka duniya ta kalle ka. Sannan yau ba wanda za ka ci wa mutunci ka yi jam'u gaba ɗaya sai ɗan fim? Baka kyauta wa kanka ba. Kuma kar ka manta, shi kanshi mai gidan naka ba kamar adalci ba, baka mishi kara ba, saboda in matarsa da ya aura 'yar fim ce. Kaga ko baka mishi kara ba. Sannan baka duba mutunci da dattaku da manya da suke cikin masana'antar nan ba. Don akwai iyayenka a ciki, akwai uban da ya haife ka, akwai uwar da ta haife ka, akwai ƙannen da suke girmama ka, akwai yayin da kake mutunta su, akwai abokan da kuke mutunci da su. Amma duk baka duba wannan baka haɗa ka ci mana mutunci baki ɗaya. Kuma kai tunanin za a barka?
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa baban nan ya yi martani wa Babiyana bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan. To fa ya yi zazzafin martani wa Babiyana Queen of Update, inda a kwanakin baya, ko kuma in ce a jiya jiya dai, rikici ya ɓarke tsakanin Babiyana da kuma baban nan, inda har ta kai ta kawo Babiyana dai ta fito tana ta zagin baban nan. To akan hakan ne shi ma dai baban nan ya fito ya zazzafin martani, inda fa yake magana akan cewar fa shi ma fa ba zai haƙura ba. Sannan fa ya ƙara da cewa fa akwai bidiyoyinta da yawa na tsaraici, baya son ya posta ne ko kuma dai baya son ya ɗora ne a shafukansa, domin kuma ma ai ba shi da riba idan ya posta. Sannan fa ya ƙara da cewa ba kaɗai ma riba ba, zai ɓata addinin Musulunci suna, sannan kuma zai ɓata al'adu cewarsa. Sannan ya ƙara da cewa fa ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba suke ta turo bidiyo akan cewa dan Allah kada ya ƙyale ta, ya fito ya zazzage ta. Amma dai ya tsaya ya duba ya gani, to meye riba sama in ya fito ya zage ta. Sannan kun ji cewa Teemah Makamashi ta ragargaji Alhikima bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Teemah Makamashi, ta fito ta ragargaji mai bada magungunan gargajiyan nan, wato Abdullahi Alhikima, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Abdullahi Alhikima ya yi wani furuci ga 'yan Kannywood. To akan hakan ne dai ita ma Teemah Makamashi ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce fa inda halacci Alhikima bai kamata yi wa 'yan Kannywood haka ba. Sannan ta ƙara da cewa fa a Kannywood akwai iyaye, akwai ƙannai, sannan akwai abokanai, bai kamata ya haka ba, cewar Teemah Makamashi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.